الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da girmamawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi akan shiriya har zuwa ranar tashin ƙiyama. Yau 27 ga watan 2, shekara ta 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 9, shekara ta 2024 miladiya. A wannan yammaci na Lahadi, a kuma wannan senta mai albarka, Agga Islamic Center, muke gabatar da karatun littafin Alkaba'ir na Alshekh Alhafiz Shamsuddin Zahabi, wanda ba mu gushe ba a satin da ya wuce mun fara da kabira na farko, shine ashirku billah, wato haɗa Allah da wani wajen bauta. Wannan kabirai ko kaba'ir da ake lissafo mana, malayin ƙididdige su, ana karanta mana ne tare da saninsu da kuma haɗarinsu, ta yadda za mu guje su saboda mu kusanci rahaman Ubangiji, yayin da afka musu kuma yana nisantar da mutum zuwa ga rahaman Ubangiji. Allah ya tsare mu. Mun tsaya a faɗin Allah ta'ala, inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce lallai shirka shine mafi girman zalunci. Za mu tashi a aya na gaba inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa lalle yadda al'amari yake, dukkan wanda ya shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani wajen bauta, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masa aljanna, ba shi babu samun aljannan Ubangiji, sannan makomarsa shine wuta. Wannan aya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani sa a lokacin da aka tambaye shi dangane da mafi girman laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Mafi girman laifi kam shine ka sanya wa Allah kishiya, alhali Allah shi ya halicce ka shi shi kadai. Wanda ya halicce ka, ya samar da kai, ya azurta ka, ya baka lafiya, ya maka komai, to taya kuma za ka yi shirka a gare shi? To matuƙar kuma mutum zai shirka ya mutu akan shirka, to tabbas zai zama cikin 'yan wuta, ba shi ba aljanna. Shi yasa malam ya ce wal ayatu fi dhalika kathira. Dangane da abun da ya shafi shirka da haɗarinsa da makoman mai aikatawa, ayoyi na nan birjik da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki Saboda ya kyamaci shirka, ya kyamaci a haɗa shi da wani daga cikin halittunsa wajen bauta. Shi yasa a wurare daban-daban da ba za su irgu ba a cikin Alkur'ani ya yi magana akan shirka da haɗarinsa da kuma yadda baya so a haɗa shi da wani wajen bauta. Saboda haka, faman ashraka billahi thumma mata mushrikan fa huwa min ashabin nari qat'an. Malam ya ce dukkan wanda ya yi wa Allah shirka sannan ya mutu da wannan shirka ɗin, bai tuba ba, bai gane cewa yana cikin haɗari ba, bai fahimci haka ba, ko kuma bai karɓi ainihin wato sako da ya zo masa na ainihin wato sharri da kuma bala'i da shirka zai kai shi ba, ya tabbata a kai har ya mutu a kai, fahuwa min ashabin nar, to wannan mutumi yana daga cikin 'yan wuta qat'an, magana ne yankakke, babu kaidi a ciki. Wannan shine abun da ayan nan ya tabbatar da shi: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu nar. A wannan gaba, ya 'yan uwa, ya kamata mu fahimci wata shubuha da mutane suke kawowa, musamman a wannan zamani, musamman idan zama ya musu daɗi da mushrikai. Idan kuma an ce fa mushriki shine wanda baya addinin Musulunci a karon farko, ko ma me yake bautawa, sannan da kuma wanda yake cikin Musulunci din yake wasu abubuwa na shirka, kamar yadda za mu lissafa a cikin karatu. Wani za ka samu kwata-kwata ma shi bai karɓi Musulunci ba, amma saboda jin daɗin zama da aka yi, da an ce ya mutu kafiri ko ya mutu ɗan wuta ne, sai ka ji wasu suna cewa ai ba a shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Wannan magana cike ke da jahilci da wauta da kuma rashin sanin addinin da kake kai. Don yanzu wannan aya ne a Ƙur'ani ai, shi Allah ne ya shiga tsakaninsa da bawansa. Shi ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Ni da sauran mai karantawa, karantawa suke maka, karanta suna karanta maka abin da Allah ɗin ne ya ce. Shi da ya halicci wannan bawa ɗin da kake cewa ba a shiga tsakaninsa da Allah, to Allah ne ya ce in dai ya mutu yana shirka, to ya haramta masa aljanna. A sai kamar sako ake bayarwa, ba wai mai faɗa ne yake ce maka shi wane dole zai shiga wuta ba, a'a, Allah ne ya ce in ya mutu akan shirka ɗan wuta ne. Saboda haka ko shakka babu jahilci ne wanda bai mutu da imani ba a yi masa tunanin samun rahaman Ubangiji, ko ma waye. Don da kyautatawa kaɗai ba tare da imani ba yana sa mutum ya samu rahaman Ubangiji, yana sa mutum ya samu aljanna ko da bai karɓi Musulunci ba, to babu wanda ya cancanci wannan sama da Abu Talib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya raine shi, ya riƙe shi. Malaman tarihi sun tabbatar ya so shi sama da yadda yake son 'ya'yansa, wanda abu ne mai wahala. Kakan yi wa ɗan wani hidima, ka masa makaranta, ka masa aure, ka masa komai, ka bashi jari, amma a ce ka so shi fiye da yadda kake son 'ya'yanka, wannan abu ne mai wahala, kusan da wuya a samu haka. To amma shi Abu Talib, malamai sun tabbatar da haka. Amma tare da haka bai karɓi Musulunci ba, har Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah: innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shiryar da wanda ka so ba. Iyayen annabawa wasu daga ciki 'yan wuta ne. Annabi Ibrahim, Allah madaukakin sarki ya ga ba mu labarin mahaifinsa ya mutu akan shirka. Ba irin addu'a da Annabi Ibrahim bai yi ba, har sai da Allah ya dakatar da shi: wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Annabi Nuh, ɗansa ya kira shi da ya bi Allah, ya zo ya shiga cikin jirgin nan.
Da Allah ya ce a shiga, duk wanda ya shiga ya tsira, ya ƙi, ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Baban ya ce a la asima al-yawma min amrillah. Da ƙarshe baban ya zo yana cewa ya Ubangiji, ɗana ahalina ne, yana roƙo, yana lallaɓawa. Allah ya ce masa a'a, ba ahalinka ba ne, innahu amalun ghairu salih. Allah ya yi masa warning, ya ce masa a'a, kar ka ambaci wannan. Allah bai yadda a masa shirka ba. Babu wani taimako da wani zai maka matuƙar ka rayu a shirka ka mutu a ciki. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To da wannan ne za mu tabbatar da cewa dukkan mutumin da ya mutu akan shirka to kuma zai tabbata a cikin wutan jahannama har abada. Wannan kuma bi ijma'i ahli ilm, dukkan malamai sun tabbatar da haka, cewa wanda ya mutu akan shirka, misali yana bauta wa gumaka ne, ko yana bauta wa duwatsu ko bishiya ko taurari ko rana ko wata, ko yana bauta wa annabawa ne, ko yana bauta wa matattu waɗanda suka riga suka mutu daga cikin waliyai, aw yastaghithu bihim, ko yana neman taimakonsu. Mutum ne ya mutu, saboda yana da kima a wurinka, babban malami ne, waliyi ne, menene, ya zama kana neman taimakonsa, kana neman madadi a wurinsa, alhali yana cikin kabarinsa. Wannan duka yi wa Allah tarayya ne, duka shirka ne. Shi wanda yake cikin kabari shi yake bukatan taimakonka. Da zaran ya mutu ma za ka gane cewa shi ba zai iya kansa komai ba, komin walittakansa kuma. Saboda babu wanda ya mutu ya wanke kansa, ya suturta kansa, ya kai kansa kabari, ya binne kansa. Hidima ake masa throughout har a binne shi a dawo. To shi ke bukatan taimakonka ta hanyar yi masa addu'a, ta hanyar yi masa addu'a da kyautata masa zato. Amma maganan ya taimake ka, ba ta inda zai iya taimakonka. To wannan duka nau'uka ne na shirka, kuma shirka wacce take mai girma. Duk wanda ya mutu a kai to zai kasance min ahlin nar, daga ma'abota wuta, Allah ya tsare mu, kuma zai dawwama a cikinta. Sai malam ya ce, kama anna man amana billahi wa mata mu'minan fa huwa min ashabil janna. Yadda wancan idan ya mutu yana shirka zai dawwama a cikin wuta, to shi kuma wanda ya yi imani da Allah kuma ya mutu yana mumini, bai mutu yana shirka ba, to fa huwa min ashabil janna, shi kuma wannan yana daga cikin 'yan aljanna, wa in udhiba bin nar, ko da an azabtar da shi da wuta. Me wannan magana yake nufi shine, daga cikin waɗanda suka yi imani mummunai sukan afka cikin manya-manya gima-giman ayyuka na saɓon Allah, wanda yawansu yakan iya bayuwa ya kai su zuwa ga azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Daman wutan jahannama da Allah ya tanada, ko shakka babu akwai masu imani da za su shiga, irin yadda mushrikai kafirai za su shiga. To amma inda bambancin yake, shi mummini wanda ya mutu sabon Allahnsa yawa, aka auna aikinsa munana suka fi yawa, to yana da abu guda biyu a kansa. Allah idan ya so zai yafe masa, ko kuma zai azabta shi. Zai azabta shi zuwa wani lokaci, ya cire shi ya tsoma shi a aljanna. Shi yasa Al-Sheikh Abdulaziz bin Baz yake cewa hukuncin shari'a dangane da wanda ya afka ma aikata sabon Allah manya-manya, Annahu as, shi mai sabon Allah ne, kuma za a iya kiransa da fasiki, wato mumini ne mai sabo fasiki, amma kuma ba a fitar da shi daga milla na addinin musulunci. Ba za ka ce kafiri ne shi ba, komin girman sabon Allahnsa. Barawo ne shi, dan shaye-shaye ne shi, dan caca ne shi, menene menene ke, ko kisa kuwa yake yi, ko kisa yake yi, ba za ka kira shi da me ba, da kafiri ba, matuƙar bai shirka ba. Wannan haka yake a wurin me, a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Duk mai sabon Allah in dai bai shirka ba, to mummuni ne amma fasiki. Zai zama fasiki ne kuma idan bai halalta wannan sabon Allah da yake yi ba. Ma'ana, yana shan giya, ya yadda shan giya da yake yi sabon Allah ne. Yana zina, ya yadda zinan nan sabon Allah ne. Yana caca, yana cin riba, yana kaza, duka manya-manyan alkaba'ir nan da suke cikin littafin nan, muƙaddara duka yana aikatawa, amma ya yadda cewa laifi ne. To wannan sunansa mummuni fasiki, kuma zai iya shiga azaban Allah subhanahu wata'ala matuƙar ya mutu bai tuba ya daina ba. Amma ya kafurta? Bai kafurta ba, ba kafuri ba ne matuƙar bai shirka ba. To shine bambancinsa da wannan. Abin da muke so mu fahimta shine lallai daga cikinmu akwai masu aikata sabon Allah, muna aikata aiki laifi manya-manya, abin da ya shafi saba wa iyaye, cutar da su, shaye-shaye, sata da sauransu, manya-manyan alkaba'ir ne. Idan suka yi yawa, tunda kowa ana gwada aikinsa, kowa ana tattalin aikinsa, kuma za a gwada ranar tashin kiyama. Wal waznu yawma idhinil haqq, za a gwada. Idan mai kyau ya fi yawa, mutum ya shiga aljanna. Idan mummuna suka fi yawa, mutum ya shiga wuta. To shi mai irin wannan laifuka zai shiga wuta zuwa wani lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ya fitar da shi, in dai babu shirka. Amma shi wanda ya mutu yana shirka, shi kan zai dawwama ne a cikin wutan jahannama, babu kuma ran da zai fita. Allah ya tsare mu. To wannan shine bambanci. Amma daga cikin wasu aƙidu kamar irin Mutazilawa da Khawarij, su suna ganin dukkan nau'i na sabo, in mutum yana sabo shi dan wuta ne, kuma in ya shiga baya fita. Wannan ya saba wa karantarwan musulunci, shari'a musulunci ingantacciya. Za a dai kira shi mai sabon Allah, sannan idan ya tuba zuwa ga Allah, tuba mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki zai yafe masa. Idan ya mutu kuma akan wannan, fa huwa tahta mashi'atillahi, in sha Allahu afa anhu wa adkhalahu aljanna. To shi wanda ya mutu yana sabon Allah yana kan mashi'an Allah ne. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya so, sai ya yafe masa, baka isa ka hana ba kuma, sai ya yafe masa. Kila akwai wani aiki da ya yi, Allah ya so wannan aiki ɗin, Allah ya ƙaunaci wannan aiki ɗin, tare da manya-manyan kaba'ir da suka kewaye shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, je ka abunka, tunda babu shirka. To amma fa ba wani mutum ne mu'ayyan ake magana a kai ba. Kar ka ce wannan ya baka lasisi ka je ka ta sabon Allah yadda ga dama. A'a, wannan Allah ne yake zaɓa. Waye ne? Allahu a'lam. Allah zai masa haka ne saboda ya mutu da tauhidi da musulunci. Idan kuma ya so, zai masa azaba gurgudun laifin da ya yi. Shi yasa wanda za su shiga wuta ɗin ba kuma rana ɗaya ba ne za a fitar da su daga wutan ba. Wannan wani lokaci Allah Madaukakin sarki ya fitar da su, a sake fitar da wasu wani lokaci, matuƙar dai babu shirka. Saboda Allah ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lalle Allah Madaukakin sarki baya gafarta wanda ya shirka da shi ya mutu a kai kenan, amma yana gafartawa wanda ya so matuƙar bai shirka ba.
Ai ma duna shirk, matuƙar abin da ya aikata ba shirka ba ne. Hakan ma hakan ga waye? Liman sha'a, ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so. Allah ya gafarta mana. To idan lokaci ya yi, Allah Maɗaukakin sarki bayan an jefa su a cikin wuta saboda laifinsu, za a fitar da su, a tsirar musu da naman jikinsu, sannan a wanke su garau a wani kogi da ake kiransa Naharul Hayat, wato kogi ko tafki na rayuwa. A wanke su, sannan kuma a sa su a aljanna. To sai malam ya ce, wa fi sahih, ya zo a cikin ingantaccen hadisi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala, ya ce, ala, ku ji ku saurara. Wato wannan wani kalma ne da yake kiran attention na mutane. Ku ba da hankalinku a nan, za a gaya muku wani abu da zai taimake ku, wani abu da zai amfane ku a duniyanku da kuma lahiranku. Unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, saurara in ba ku labari game da mafi girman laifuka. Thalathan, guda uku, wato laifuka da suka fi girma guda uku Allah zai ba mu labari. Qalu, sahabbai suka ce, bala ya Rasulallah, eh, a ba mu labari ya manzon Allah. Qala, sai annabi ya ce, al-ishraku billahi, mafi girman laifi kan da mutum zai aikata shine haɗa Allah wani da wani wajen bauta. Duk lokacin da za a yi magana akan mafi girman sabon Allah, to shirka shine farko, al-ishraku billahi. Na biyu, wa uququl walidain, da kuma saba wa iyaye, wulaƙanta su, cin mutuncinsu, rashin jin maganarsu, rashin kyautata musu, shine uququl walidain. Wa kana muttaki'an fajalasa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kishingide a lokacin da yake ba da wannan labari, bayan ya ambaci shirka da Allah na farko, sannan ya ce saba wa iyaye. To lokacin da yake shingide sai ya zauna, fajalasa, sai ya zauna, faƙala, ya ce, ala, ku saurara, wa ƙaulu zur, ala wa shahadatu zur, ya ce da ainihin wato zance na ƙarya. Zance na ƙarya, mutum ya zauna ya tsara ƙarya, ya yaudari mutane da ƙarya, musamman mutanen da suka aminta da shi, suka ɗauke shi mutumin kirki, suna ganin shi da daraja, amma ya shirga musu ƙarya, ko ya yi ƙarya da zai iya sa su a cikin halaka, musamman yadda ake a social media. Tun ya hau ya yi rubutu da zai harkiza hankalin mutane, ya sa su a cikin wato damuwa, su fita hayyacinsu saboda ƙarya da ya yaɗa. To wannan yana cikin mai alkaba'ir. Wa shahadatu zur, da kuma shaidan ƙarya. Mutum ya ba da shaida akan ƙarya, ko ya zama bai sani ba, ko ya juyar da abin da yake gaskiya ya mai da shi ƙarya don ya kare wanda yake ba da shaida a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi wannan, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Sabai suka ce bai gushe ba yana ta maimaitawa, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, yana ƙara maimaitawa sallallahu alaihi wasallam, har sahabbai suka ji ai yanzu kan sun gamsu, sun fahimce shi, sun fahimci haɗarin da yake cikin ƙarya da kuma shaidan ƙarya. Ina ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai ci gaba da maimaitawa ba. To me yasa annabi yake maimaitawa? Saboda illan da yake cikin ƙarya, wanda yanzu an yi normalizing nashi, sai ga kaman wani abu ne ma, sai ka ga mutum ya ɗauke shi ma kusan sana'a ma. Da yawa sun mai da shi sana'a ta hanyar yin comedy da ƙarya. Wani in ya zauna sai ka ji ana zo ka shararo mana mana, shi kuma sai ya zauna ana ce masa shaƙi, ai ga shaƙi yana zuwa. Wannan kalma ana amfani da shi kuma mummunan kalma ne, kalman shaƙiyun ɗin.
In an ce maka kai shaƙi ne fa, wato baka da rabo a lahira kenan. Bai da wani fassara da ya wuce haka. Dama ko ka zama shaqiyun ko ka zama sa'idun ne. Shaqiyun mara rabo a lahira, sa'idun mai rabo a lahira. To kai ka zo ana ta ce maka shaƙi, kana jin daɗi kuma kana shaƙiyanci ɗin. Ka bi sahun ƙuddaru ake ce masa ko? Idin ba'atha ashqaha. Allah ya ce yayin da wanda ya fi kowa shaƙiyanci a cikinsu ya zabura ya soke wannan taguwa. To ka bi sahunsu kenan, Allah ya tsare mu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci wato bakwai waɗanda suke masu halakarwa, laifuka kaba'irai bakwai waɗanda suke halakar da masu aikata tata. A baya mun karanta su kuma suna nan a gaba ma insha Allah. Fa zakara minha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata daga cikin guda bakwai ɗin nan ashirku billah. Na farko shine mai shirka, hada Allah da wani wajen bauta. A shirka da Allah yana kasuwa kashi uku a taƙaice, kuma wajibi ne ga mutumin da yake so ya haɗu da Allah da cikakken tauhidi dole sai ya kore waɗannan nau'uka na shirka guda uku. Na farko, ashirku fi rububiyya, mutum ya haɗa Allah da wani a cikin rububiyya, shine mutum ya yi itiƙadi bayan Allah Maɗaukakin sarki akwai wani mahalicci. Mun gane ko? Bayan Allah Maɗaukakin sarki ka ji a ranka cewa akwai wani wanda ya halitta, kamar yadda majusawa suke itikadi, suke cewa ai sharri ba Allah ne ya halicci sharri ba, wani Allah ne ya halicci sharri. To kaga a nan tare da cewa sun yadda akwai Allah ɗin, sannan akwai wani kuma bayan shi, wato alloli ne dai daban-daban. To wannan shirka a cikin rububiyya kenan. Sannan shirka na biyu a taƙaice shine ashirku fil uluhiyya, mutum ya haɗa Allah da wani a cikin uluhiyya ko kuma a cikin bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Shine wa huwa an ya'budu ma'a Allah ghayrahu, shine ya bauta wa Allah ko ya bauta wani Allah tare da Allah. Wannan ya kasance ko minal anbiya'i, daga annabawa, was-salihina, da bayi nagari. Shine mutum ya bauta wa annabi. Ta ya za ka bauta wa annabi? Shine ka roƙi annabi abinda Allah Maɗaukakin sarki ne kaɗai yake iya baka. Ka roƙi annabi, shi annabi biyayya ake masa. Annabi shi ya koyar da kai kaɗaita Allah, ya ce ka kaɗaita shi wajen bauta, bai ce ka bauta masa ba, a'a, ya ce ka bauta wa Allah. Ya zo maka da shari'a da hanyoyi da ake bauta wa Allah, ya ce kuma idan ka bi shi a kai shi ne za ka zama shiryayye, za ka zama kana son Allah ne a lokacin da kake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan kun kasance da gaske kuna son Allah, annabi ya ce to ku bi ni. Allah ya ce in kuka yi masa biyayya nan ne za ku shiryu. To annabi kuma bai taɓa nuna maka cewa ka roƙe shi shi zai maka ba, a'a, sai ya nuna maka hanyoyin da za ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Idan kana da damuwa kaza, ka roƙi Allah ta hanya kaza, ga azkar nan daban-daban. To ballantana kuma wani wanda ba annabi ba, ya zama kana neman taimakonsa cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki Shi ke iya yayewa ko shi yake bayarwa. Wannan shirka ne ko shakka babu, shirka wanda yake da alaƙa da wato al'uluhiyya na Ubangiji. Sannan sai na uku, a shirku fi sifat, yi wa Allah Maɗaukakin Sarki tarayya a cikin siffofinsa. Shine mutum ya siffanta Allah, ya siffanta wani Allah da wata siffa da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta da shi shi kaɗai. Ala babil misal, kaman wato mutum ya nuna cewa annabi ko wani ya san gaibu, ya san gaibu, ko wani yana iya sanin abu kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi, shine gaibu ɗin. Da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya sani, to wannan Allah Maɗaukakin Sarki ne ya zaɓe shi sanar da shi, ko da kuwa shi kaɗai ya sanarwa. Amma kafin annabi ya san wannan abin, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi. Shi yasa yake cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su a cikin suratul Araf. Yace da na kasance na san abun da yake ɓoye, lastakthartu min alkhair, da na fi haka ma wajen me aikata aikin alkhairi, kuma babu wani abun da zai taɓa ni mummuna. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah ya ce wa annabi ka faɗa, a cikin sammai da ƙasai babu wani wanda ya san gaibu sai Allah Maɗaukakin sarki. To waɗannan su ne nau'uka na shirka guda uku da dole idan kana so ka zama cikakken mumini sai ka kiyaye su. Ba ka haɗa Allah da wani a rububiyansa, wato ayyukansa akan bayi, halitta, azurta su da sauransu. Ba ka haɗa Allah subhanahu ta'ala da ainihin wato a cikin uluhiyansa, bautansa, shi kaɗai kake bautawa. Sannan ba ka ba wani siffa da siffan da Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ainihin wato keɓanta da shi. To idan mutum ya samu wannan duka, to ko shakka babu ya zama cikakken mai tauhidi, ba rabi da rabi ba, ba rabi da rabi ba. Shi yasa idan ka ɗauki rububiyya kawai, idan ka ɗauki rububiyya kawai matsayin tauhidi, a wannan ai har masu bautan gunki ma an yi tarayya da su. Idan aka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, me suke cewa? Allah Maɗaukakin Sarki. To amma in sun tashi bauta fa, suna bauta wani Allah. Ashe kenan dole sai ka haɗa guda ukun nan za ka zama cikakken mai tauhidi. Amma in ba haka ba, wannan zai bayu wajen rusa ayyukanka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man baddala dinahu faqtuluhu, dukkan wanda ya musanya addininsa ku kashe shi. Wannan hadisi ingantacce ne, yana cikin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas. Wato wanda ya yi ridda hukuncinsa shine kisa, wato ridda yana halatta jinin mai shi. Sai dai malamai sun yi ijma'i duka, babu wanda ke kokonto akan wannan. Kawai abin da malamai suka yi saɓani dangane da abin da ya shafi tuba. Wasu ka ce zai tuba ne yanke a yanzu a lokacin, to za a bar shi. Ma'ana a lokacin da ya ridda ɗin sai ya tuba, to wannan za a bar shi. Wasu ka ce za a ba shi kwana 3, wasu ka ce a wata ɗaya, da dai sauran abin da malamai suka faɗa. Amma maganan wanda ya ridda, ko shakka babu jininsa ya halatta. Sai dai ba ku a anguwa aka ce ku yanke masa hukunci ba, ba a gida aka ce ku yanke masa hukunci ba, a'a, shari'a ne za ta yanke masa hukunci. In shari'a ta yi shi kenan, idan ba ta yi ba, kai ba a baka dama ka ɗauki hukunci a hannunka ba.
Ba a baka dama ka ɗauki hukunci a hannunka ba. Saboda haka yayin uwa, wannan shine abin da malam ya kawo mana ayoyin Alƙur'ani mai girma, sannan kuma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi shirka babba. Sai dai mu sani shi haɗarin shirka ya sha bamban da haɗarin sauran zunubi. Idan mutum ya yi wani aiki na laifi komin girmansa, baya alaƙa da kyawawan ayyukansa. Ma'ana ayyukan da ya yi a baya suna nan kyawawa, sannan kuma za a rubuta masa zunubi gwargwadon abin da ya yi mummuna. To ita kuma shirka matsalarta ita ce rusa aiki take yi ga baki ɗaya. Shi yasa idan ka duba cikin Suratul An'am, sura na 6 ko, Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ambato mutanen kirki shine su ne annabawa, tun daga watilka hujjatuna ataina Ibrahim, tun daga wannan yana irgo su, yana irge su, sai yake cewa bayan ya lissafa su yake cewa wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce waɗannan har ma daga cikin iyayensu da zuriyansu da ‘yan uwansu, su ɗin nan mun zaɓe su, sannan kuma mun shiryatar da su, mun shiryar da su zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Menene tafarki madaidaici? Shine mun shiryar da su, mun tabbatar da su akan tauhidi da kuma bauta wa Allah tare da kaɗaita Allah wajen bauta. Wannan shine tafarki wanda yake madaidaici. To sai ya ce zalika hudallahi yahdi man yasha. Irin wannan shirya, wannan shirya shirya ne na Allah, yakan shiryar da wanda ya so. Allah ka samu a ciki. Min ibadihi, daga bayinsa. Zaɓa ne Allah madaukakin sarki yake ya zaɓi bayinsa ya shiryar da su. Ba dabaranka ba ne yake sa ka shiryu, Allah ne yake shiryar da kai. Nakan faɗa koyaushe irin wannan, idan akwai wani ni'ima da ya kamata mu dinga godewa Allah a kai, babu kaman ni'ima na shirya da Allah ya kamun mu ni musulmi. Kafin ka tuna wani abu, a kasuwanci ne ya kyau, ofis ne girma ka samu, menene kwangila wane ne, kafin ka tuna su a matsayin ni'ima, kasancewanka mai imani, mai cikakken imani, mai tauhidi, wallahi shine farkon abin da ya kamata ka gode wa Allah. Saboda inda tunanin ka cancanta ne, akwai wanda sun riga sun fi ka cancanta, sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wasu ma ‘yan uwansa ne, danginsa dai na jini sakike, amma da ke Allah bai zaɓe su ba, sai ba su zama shiryayyu ba. Shi yasa Allah ya ce zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadi. To ga inda maganan yake, sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Wannan annabawa da aka irgo maka su, aka baka labarin su, aka ce maka an shiryar da su, an zaɓe su, Allah ya ce dukkan su ɗin nan walau ashraku, da a ce sun yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Duka ayyuka da suka yi ya kai su wannan matsayi ɗin, aka kambama su, to da duka wannan aikin da suka aikata ya rushe, sai ya zama babu. Hakan nan a cikin Suratul Zumar, aya na 64 zuwa na 65, Allah madaukakin sarki yake cewa ƙul, ka ce da su, afa ghairallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Yanzu wani Allah ne za ku umarce ni in bautawa, ya ku waɗannan wawaye? Sai Allah ya ce walaƙad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ka duba kowane gaba sai da Allah ya kawo taukidi a ciki, saboda yadda Allah baya so a masa shirka. Yace walaqad uhiya ilaika, kuma haƙiƙa tabbas mun yi wahayi a gare ka, Wa ilal ladhina min qablika, hakan nan mun yi wahayi zuwa ga waɗanda suka zo gabanninka, annabawa kenan, da sauran al'umma da suka zo kafin kai. La'in ashrakta, wallahi idan kai shirka ka haɗa Allah da wani. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake gayawa. La yahbatanna, kuji, la yahbatanna, aikinka tabbas za su rushe. Sannan wala takunanna minal khasirin, da ƙarshe sai kasance cikin masu hasara. Wannan shine hatsarin da shirka yake kai mai shi. Kai shekaru mai yawa kana bautan Allah subhanahu wata'ala, amma ran da kai shirka sai sababin rusa ayyukanka gabaki ɗaya. Shi yasa a ƙur'ani zaka ga dukkan annabawa in sun zo, farko abin da suke ƙoƙarin ɗaura mutane a kai shine maganar tauhidi, tare da bambancin zamani da komai, amma wannan shine abin da suke ɗaura mutane a kai. Sai abin da ya shafi shari'a, hukunce-hukunce, sai ya zama ya bambanta gwargwadon yadda zamani ya kasance. A nan nake so ɗan mana wani nasiha cikin abun da na lura yau da gobe nuna mun, da kuma tasirantuwa da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin irin jarabawa da yau Annabi Ibrahim, sannan ya sanya Annabi Ibrahim ya zama shugaba. Inni ja'iluka linnasi imama, ko? Bayan ya zama shugaba ɗin, sai Allah ya ce da shi, aslim, ka miƙa wuya. Annabi Ibrahim sai ya ce, aslamtu li rabbil alami, na miƙa wuya. Wannan shine musulunci ɗin dama, miƙa wuya wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana ba wani abin da za ka aikata ba tare da mai ba ka duba mai Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a kai ko manzonsa ba. Al'inqiyad, miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin Sarki cikin masa ɗa'a, yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni da kuma nisantan abin da ya hana. Sai ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga Allah Ubangijin talikai, mahaliccina. To Annabi Ibrahim a nan abin da nake so na faɗa shine, mafi yawa kwata-kwata hankalinmu baya zuwa kan aƙida da mu a karan kanmu za mu rayu, sannan kuma iyalanmu. Yanzu misali, idan mutum Allah ya bashi ɗa, abinda zai fara tunani, in ya fi sha'awan boko sosai, yana so ɗan shi ne ya zama injiniya ko ya zama medical doctor ko wani kaza ko wani kaza ko lawyer ko wani abu dai makamancin haka. Idan kuma ta ɓangaren addini ne ya fi sha'awa, ce yaro yana so ya zama hafizin Alƙur'ani, musamman abin da muka fi damuwa da shi kenan a wannan zamani ɗin, ya zama hafizi, ya zama malamin hadisi ko wani abu makamanci haka. Sai muke mantawa da abin da yake shine basics, shine na farko, shine aƙida, tauhidi. Shi yasa bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Ibrahim aslim, ya ce aslamtu li rabbil alamin, Annabi Ibrahim bai wata wata ba, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Annabi Ibrahim bayan ya miƙa wuya, ya tabbatar da kansa cikakken mai tauhidi, to sai iyalansa ya musu wa'azi, ya dinga karantar da su, ya musu wasiya, ya rayu yana ƙoƙarin tabbatar da cewa suna kan tauhidi. Ya yi wa 'ya'yansa, jikansa Yaƙub shi ma ya yi wa 'ya'yansa haka wannan tarbiyya ɗin. Inna Allah astafa lakumuddin.
Ku sani fa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓan muku addini. Kada ku mutu ba tare da kuna musulmai ba. Kada ku mutu ba tare da kuna da tauhidi ba. Annabi Yaqub, lokacin da mutuwa ta zo masa, ya sake tara wannan 'ya'yan saboda ya tabbatar da abun da ya ɗaura su a kai suna kai kuma za su ci gaba da zama a kai ko bayan shi. Ya tambaye su, me za ku bautawa bayana? Suka ce, za mu bautawa Ubangijinka, Ubangijin iyayenka Ibrahim, Ismail, Ishaq, Ubangijinka, Ubangijin Annabi Ibrahim, Ubangijin Ismail, Ubangijin Ishaq. Sannan kuma za mu mutu muna za mu tabbata cikin masu imani, wato musulmai. To a sai kafin mu kai ga damuwa da yaron mu sai haddace Alƙur'ani, wanda abu ne mai kyau, to amma idan babu aƙida kuma kyakkyawa, babu tauhidi, aikin ba zai zama karɓaɓɓe ba. Yo nawa nawa ne suke karanta Alƙur'ani, suka goge, suka iya karanta shi, amma kuma suna shirka. Wani ma da ƙur'anin ake haɗa abubuwan shirka ɗin. Wannan sananne ne, ma'aruf. To me ya faru? A sai aƙida ne tun farko babu. To ballantana kuma ya kasance ma ba ƙur'anin kwata-kwata aka ɗaura shi a kai ba. So wannan shine tarbiyyar da annabawa suke yi wa 'ya'yansu. Wannan shi ya kamata mu ma mu yi ƙoƙari mu ɗaura 'ya'yanmu, yaranmu su san Allah, su san tauhidi. Mu a karan kanmu first, ya kasance kai kana kiyayewa, kana da tauhidi cikakke tsaftatacce, ta ko'ina ba ka yi wa Allah shirka. To ka tabbatar da iyalanka su ma a kai suke. Idan ka tabbatar da su, to ko ina ma za su je a duniya za su zauna a kai. Su je America, su je inda ma babu kowa sai shi kaɗai, a ce ɗanka shi kaɗai ne musulmi a wurin, wallahi za ka ga zai tabbata da wannan aƙida, ba abin da zai juya shi, saboda me? Ya riga yana so a jikinsa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi. To sai malam ya ce, wannan uthani min shirk, nau'i na biyu daga shirka. Wannan nau'i na farko muka gama shine ashirkul akbar, wato shirka wacce take babba. Sai nau'i na biyu shine arriya, arriya'u bil a'mali, wato yin riya da ayyuka. Menene riya? Malamai suka ce abin da ake nufi da riya shine mutum ya aikata aiki na ibada. Wannan aiki Allah ake yi wa, bauta ne na Allah Maɗaukakin Sarki, amma ya yi shi ne don mutane su gani su yabe shi akan wannan aiki ɗin. Aiki ne da ake yi wa Allah, idan an aikata Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da lada. Wala Allah filin wa'azi ma ya ji, ka yi kaza, ka aikata kaza, Allah zai baka lada. To da ya tashi yi sai wannan aiki don mutane su gani, sannan kuma su yabi wannan aiki ɗin ya ji daɗi, ko shi a karan kansa su yabe shi don ya ji daɗi. A lokacin da ya zo yin wannan aiki bayi da wani niyya na ya samu amfani a lahira. Mai amfani a lahira shine lada da zai samu, don lahira lada ake amfani da shi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. A shi abun da yake so a ta ambatonsa, ce duk Jimeta ba wanda kaza, duk kaza kaza kaza, ai shi ya raba kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Ya samu shuhura bainan nas, dinga yabonsa, a ce ai babu wanda yake samun comments irinsa, musamman yanzu a social media ko likes and comments ya janyo da yawa. Wannan har ya shiga cikin ɗaliban ilimi fa, ya janyo da yawa damuwansu me za su yi mutane su yi liking, Su yi comments. Saboda hankalin mutane yanzu, idan karantarwa tsaye kake yi, to da wuya ka ga mutane suna ba da hankali. Amma in za ka zama wani mai rikici, ko da da sunan malanta ne ko ɗaliban ilimi, za ga mutane ana so a ga yau kuma mai wane ya zo da shi, mai wane ya zo da shi. Ko ya zama kana rusawa ko abun da babu ka hayo da shi, to anan ka sai ka ga mutane suna haba-haba a saurari karatunka. Maku duba ku gani, ko a YouTube ko a wani abu za ka gani. Allah ya sauke. To aikin da mutum ya kamata ya yi domin ya samu amfani a lahira, aiki ne na ibada, sai ya juyar da shi, sai ya yi domin mutane su yabe shi, su dinga ambatonsa, ya zama ya shahara a duniya ko ina an san shi. To malam ya ce hadha huwa riya'u, wannan shi ake kiransa da riya. Wani lokaci riyan yana haɗawa ar-riya'u was-sum'a, yana so a gani sannan kuma yana so a ji. To lokaci ya yi ko? To saboda haka za mu tashi akan wannan gaba idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da kuma lafiya, ku ji menene riya ɗin, karanto ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malam ya kawo. Sannan kuma daga cikin saƙo mai muhimmanci cikin abin da za mu karanta idan Allah ya kai mu shine ita kanta riya ɗin tana rikida ta zama ashirkul akbar, wato ta zama shirka babba wanda mai shi idan ya mutu zai kai shi ga dawwama a wuta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya zai ci. Fitintunu da muke fama da shi a wannan ƙasa, Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi da tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.